حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Laraba, wanda ya daidai da 29 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 2 ga watan 10, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 101 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Kitabul Buyu, kuma muna babi da malam yake tattauna mana na sharaɗai na kasuwanci da kuma abin da Allah ya hana a cikin wato ainihin kasuwanci ɗin. Idan yan uwa suna tare da ni, mun tsaya ne wancan satin akan hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda da shi. Yau kuma za mu tashi akan wata ruwayar ta Abdullahi ɗan Umar da malam ya ce wa anhu. Haka dai an rawaito daga gare shi, shi Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ƙala, ice, qultu ya Rasulallah, ice na gaya wa manzon Allah, na ce ya ɗan aiken Allah, inni abi'ul ibila, ni fa nakan siyar da raƙumi bil baƙi, a baƙi. Wannan Baqi'ul Garqad kenan, waje ne sananne inda a nan ne makabartar mutanen Madina take, wanda da yawan sahabbai da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan guri aka binne su, Baqi'ul Gharqad. To a wajen wannan baƙi' ɗin, bayan makabarta da take gurin, akwai kuma kasuwar dabbobi. Sai Abdullahi ɗan Umar ya ce, to a wannan kasuwar dabbobin ta Baqi'ul Gharqad, ya Rasulallah, nakan siyar da raƙumi. Fa abi'u bidananir, na siyar, na siya da bidananir, da wato ainihin a'a dinari. In na zo wannan addananir jam'i ne na dinar, addananir jam'i ne na dinar. Shi kuma dinari shine na gold, shine na zinari, shine a addananir. To nakan yi ciniki, ya manzan Allah, bidananir, da dinari, aka yi lissafin dinari kaza, wa akhuzu darahima, amma in na tashi karɓa kuɗin kuma sai a biya ni da dirhami. Na zo na yi ciniki da dala, amma an tashi biya na an biya ni da naira. Na zo na yi ciniki da naira, amma an tashi biya na an biya ni da dala. Na siyar da raƙumi bidananir, da dinari, an yi lissafi dinari kaza, amma da aka zo biya na sai aka biya ni da dirhami. Nakan yi haka, ya manzan Allah. Wa abi'u bidarahimi, ya Rasulallah, nakan yi ciniki kuma da dirhami, aka yi lissafin. Shi kuma addarahim jam'i ne na dirham. Shi kuma dirham Suka ce wato ainihin annaqdu min alfidda, kuɗi ne shi kuma na azurfa, kuɗi ne na azurfa, dinar na gold, ya sunansa a dirham na azurfa. To ice yar manzo Allah, nakan yi ciniki kuma da wancan dinaran na gold, wa akhuzu dananira, sai kuma na zo na karɓi, nakan yi ciniki bidarahim, da wato ainihin dirhami na fidda, shine na fidda, amma wa akhuzu dananira, sai kuma na je na karɓa da dinari, shine na kuɗin gold. Nakan yi wannan da wannan, wa akhuzu haza min haza, na karɓi wannan a maimakon wannan, hazihi, wa u'ti hazihi min haza, na kuma bayar da wannan a maimakon wannan. Duk ina yi ya Rasulallah, a cakuɗa a haka. Menene hukunci na? Izo ike tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, la ba'sa, babu wata matsala, an ta'akhuzaha, ka karɓi shi wancan a maimakon wancan, bisi'ir yaumiha, da farashinta na wannan rana. Abinda ake nufi, idan ka zo an yi cinikin a biddananir, sai aka ce raƙumin nan dinari 10, ana jin an gane. To sai aka zo kuma za a biya ka wato ainihin biddarahim, ana tare da ni? Sai aka zo za a biya ka biddarahim, da dirhami. To sai a ce nawa ne dirhami a yau, nawa ne kai duk dinari ɗaya a yau? Sai aka ce ai duk dinari ɗaya dirhami 10 ne. To can kuma dirhami 10 aka yi ciniki kuɗin raƙuminka, sai a ce to dinari 10 10 sau 10, kaga zai baka dinari nawa? 100. Allah ya sa an gane. To sai a biya da wannan kuɗi. Kamar yanzu mana misalin da za mu gane, zuwa muka yi cinikin wannan wayar, sai aka yi ciniki da dala, sai aka ce dala 20, dala 20, sai aka ce kuma za a biya da naira. To ya halatta ko bai halatta ba? Sai annabi ya ce ya halatta da sharaɗi. Me sharaɗin? In an tashi biya, a biya da farashin dala na wannan rana. A bincika a ranar nawa ne dala, sai aka tarar naira 1,000 ce duk dala ɗaya. An yi ciniki kuma dala 20, sai a ce to dala ɗaya 1,000, 1,000 ɗaya sau 20, 20,000, sai a ƙirga 20,000 sai a baya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na ɗaya. Sai ya ƙara faɗar wani sharaɗin, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malam taftariqa, matuƙar ba ku gamu ba, wa bainakuma shay, wani abu ya shiga tsakani. Sharaɗi na biyu kenan, a take za a biya ba bashi. Allah ya sa an gane. Me isa annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan sharaɗin guda biyu? Za a ga kaman ciniki ne kuma asarf ya shiga ciki, ciniki ne kuma canji ya shiga ciki. Saboda lokacin da na siyan ma da wannan waya dala 20, aka gama ciniki, ka yadda ka siya na yadda na siyar ma, yanzu kawai dala 20 nake binka. Idan ka zo ka ce kuma za ka biya ni da naira, kaman kana neman na canjar ma da wannan dala 20 ɗin tawa ne ka biya ni da naira. Allah isa an gane. To in haka ne, kaga yanzu kuma maganar sarfu ta shigo, maganar canji ta shigo, ko ba a gane ba? To tunda kuma maganar canji ta shigo, to shi kuma canji yana da sharaɗinsa, babu ƙari, ba a ƙari a canji. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dole a biya akan farashin wannan lokacin, ba ƙari, kar a ƙara wani abu. Ana tare da ni? Na biyu kuma ba a bashi canji, ka zo canji a ce wai sai wani lokaci za a baka. Shi isa malamai suka ce Mu kiyaye abin da muke yi na zuwa yanzu ka je maƙocinka ka ce, "Da Allah ba ni canjin 1,000." Sai ce, "A gaskiya wallahi ba su kai ba, ₦700 ne." Allah ya sa an gane. Suka ce, "A to in gwamna ba ni 700, amfani zan yi da ita, ka ba ni 300." To riba ta shiga ciki. Ina jin an gane. Riban nasi'a, riba ta shiga ciki. Saboda me? Saboda canji kuka yi, shi kuma ya mori ɗagamar ƙafa da kai baka karɓi kuɗin bai ci gaba da zama a hannunsa. To riban nasi'a ta shiga ciki. An kwa gane? Saboda duk mun saba an yi jigum-jigum. Sai dai ka riƙe 1,000rka ka karɓi aron nawa? 700 a hannunsa. Amma matuƙar ka miƙa mar 1,000, to dole ya baka kuɗinka a take, kuma babu da ƙari, kamar yadda kai ma ba za ka ƙara mar ba. Allah ya sa an gane. Amma an ka karɓi wani kaso na kuɗin ba duba, yanzu sauran kuɗin da suka ci gaba da zama a hannunsa, wannan idan da ranta mar wannan 300n kai, Allah zai baka lada ko ba zai baka ba? Zai baka lada. Ashe taimakonsa ne wannan rancen. Tunda taimakonsa ne kuma, ashe akwai moruwa a cikin riƙe kuɗin da yi a wajensa. Allah ya sa an gane. To wannan moruwar da yi a cikin abin da yake canji ne, me ya kawo shi? Me ya kawo shi? An kwa gane ko ba gane ba? An gane, an gane. Sai dai yayi mana nauyi saboda muna yi, sai mu gyara kuma. Ya zama kenan akwai ribal fadl a ciki. Ina cewa riban nasi'a, ribal fadl. Me ƙarin da aka yi? Shine wannan ɗaga ƙafar, morar ɗaga ƙafar nan da aka yi, shine ƙarin da aka yi. Ana tare da ni? An gane? To shine a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta, amma da wannan sharaɗi wato ainihin guda biyu. To yaya kuma mutum ya, in aka rage, yanzu ba ƙari, in aka rage fa? Na siyar ma da wannan $20, sai aka lissafa farashin dala dubu ɗaya ɗaya ne, kaga zai kama ₦20,000. Sai na ce kawo 19, kawo 19,000. Ga nan ba daɗa aka yi ba, ragewa aka yi. Wannan ya halatta da yadda ta ni mai sai da kayan ko bai halatta ba? Zahirin hadisi bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wato ainihin la ba'asa an ta'khuzaha, sai ce bi si'ri yawmiha, da farashinta na wannan yinin. Kaga ba ƙari babu rage, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahul khamsa, su biyar suka yi ruwaya kenan, ma adal Bukhari wa Muslim. Wa sahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce wato ainihin hadisi ne ingantacce. A wannan hadisin yana koyar da mu abubuwa da yawa. Daga cikin abin da yake koyar da mu a harkar kasuwanci, halaccin a yi ciniki da wani nau'in kuɗi a kuma biya da wani nau'in kuɗi, amma tare da kiyaye waɗannan sharaɗai guda biyu. Sannan yana nuna mana ishara, yana mana ishara a fakaice cikin shar'antuwar asarfu, ciniki a kai canji, da kuma sharaɗan canji ɗin guda biyu. To mu matsa. Malam ya ce wa an Jabir, shine hadisin gaban ku kuma, eh? Wa anhu radiyallahu anhu, haka dai an rawaito daga gare shi, Allah ya ƙara yarda da shi, shi wa Abdullahi dan Umar. Ƙala ici naha, ya yi hani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Duk abin da Allah ko manzon Allah suka yi hani kuma haramun ne.
Anin najshi, ya yi hani daga annajishi. Menene annajshu? Annajshu kalma ce ta Larabci wanda take nufin tanfiru saidi wastitharatihi min makanihi liyusad, tashin abin farauta da koro shi daga inda ike don a yi farautarsa. Idan aka samu wani zomo, ina jin an gane, aka koro shi, aka tashe shi saboda a yi farautarsa a kama shi, to abin da aka yi masa sunansa annajshu. To a nan gurin Annabi ya yi hani daga annajshu. Me ake nufi da annajshu a nan? Annajshu a kasuwanci shine ake ce masa cinikin kore. Shi kuma cinikin kore shine mai sai da kaya sai ya haɗa baki da wani a gefe can yana laɓe yana hange, sai da ka zo ka fara tayi, ka kai makwarar tayi, kai kiki kaka, ka ƙi matsawa, mai kaya ina so a daɗa, kawai sai wancan ɗan uwan mai kaya sai ya kewayo izo kamar shi ma siya zai, yana duddubawa. Ina jin an gane. Kayan nan ka taya shi 300,000 ba a sallama ba, kawai sai ya zo sai ya taya, sai mai kaya ya ce masa kaza, kawai shi kuma sai ya ɗora farashi da ya fi naka. An siyan min 320, kai kuma sai ka ji a kayan nan darajarsu ta kai haka. Ina jin an gane. Sai kai ƙoƙarin ka ƙara don ka samu ka sai kayan. To wannan shine cinikin kore. Kaga in ka lura irin abin da aka yi waccan dabbar aka farauce ta, kai ma abin da aka yi ma kenan. Aka koro buƙatar ka, aka kaɗo ka zuwa ga siyan wannan kayan don a farautar ka a ci mummunan riba da kai. Allah ya sa an gane. To wannan annajshu kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma ana yi a kasuwannin ƙauye. Ina jin an gane. Kana ji ka zo kana ciniki, mutum ya zo, wani ya zo ya yi wani tayi, ya lafta ƙari a kan naka. Dama ai a kasuwar ka zo kaga kayan, ka tafi ka ban mara abinsa. Ina tabbatar ma bayan awa ɗayan ka kewayo za a ga wancan ɗin bai siya ba. Cinikin kora kenan. In kana neman magana sai ka je ka ce mata ya baka sallama mar ba, na san abin da kuke yi. Ko a ce ma an taya kaza, kaga shi ma shi kuma wannan ba annajshu ba ne, shi kuma wannan ha'inci ne, wannan yaudara ce, wannan algishu ne, algishu ne wannan. Allah ya sa ana tare da ni. Malai ce wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da wato ainihin Muslim ne. Malam ya ƙara matsawa a ice wa an Jabir radiyallahu anhu, haka an yi ruwaya daga Jabir, Allah ya ƙara yarda da shi. Ice annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ice tabbas Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi hani anil muhaqalati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana al muhaqala wal muzabanati. Annabi ya hana muzabana wal mukhabarati. Annabi ya hana mukhabara wa anil thunya. Annabi ya hana athuniya illa an tu'lama. Wannan hadisi rawahu al-khamsa illa Ibn Majah. Su biyar suka yi ruwaya in banda Ibn Majah. Kun san istilahin malam, in ya ce rawahu al-khamsa yana nufin ma adal Bukhari wa Muslim, ashabu sunan wa Ahmad, su ne al-khamsa, mutum biyar. Sai kuma ya ce ma a nan ma adabnu Majah, banda Imam Ibn Majah. Kaga kenan Imam Tirmidhi, Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i, ba uku ba kenan. Sai kuma Imamu Ahmad, shi ne na huɗu. In ka haɗo da Ibn Majah mutum biyar kenan. Shine ya ce su biyar suka yi ruwaya amma banda Ibn Majah. To mu dawo mu ga wai waɗannan cinike-cinike da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Malam ya ce kuma wasahahu Tirmidhi, ko Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne Wanda yake wato ainihin sahihi. To bari mu koma mu ga me malam ike, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wa'annan cinike-cinike. Almuhaqala ba ita ce ta farko ba? Annabi ya hana almuhaqala. Menene almuhaqala? Wasu daga cikin malamai suka ce almuhaqala yana nufin bai'u ta'ami fi sumbulihi, siyar da abinci yana tsaye kafin a girbe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Shine abin da Abu Ubaid ya fassara almuhaqala da shi, ice bai'u ta'ami fi sumbulihi. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya ce abin da ake nufi da wato ainihin almuhaqala shine mutum ya karɓi hayar gona da cewa zai biya kuɗin wannan hayar da abin da ya noma a gurin. Amma wannan maganar fassara almuhaqala da wannan, malamai sun wa Imam Malik istidraki, kuma gaskiya sun fi shi gaskiya cewa ba shi ake nufi da muhaƙala ba. Abin da ake nufi da wannan shine almukhabara, wanda za mu karanta ta da ku, shine mutum ya karɓi hayar gona da cewa zai biya kuɗin hayar wannan gonar da abin da ya noma a gurin. To shi ita kuma akwai ta halak, akwai ta haram. Za mu ji idan muka zo wato ainihin magana a kanta. Akwai ruwaya da ake yi ta hanyar Jabir bin Abdullah ce wadda take fassara mana a wannan almuhaƙala ɗin, cewa tana nufin bai'ur rajuli minar rajuli az-zar'a bi mi'ati farqin min alhandala, ko kuma mutum ya zo a ya sunansa, su yi ciniki na gurin shukarsa da kuma shuka, a sai shukarsa za a biya shi da shuka. Na zo na yi aiki a gonata, na zuba masara, shi ma ya yi aiki a gonarsa ya zuba masara, sun fara tsiro, sun fara fita, sun yi yabanya ko me manoma suke ce musu, sai a zo sai na siyar mar nawa da na sai nasa da tawa. Allah ya sa an gane. Kun ga ya siyar mar da masara, ya siye ta da masara. To ƙa'ida kuma duk sanda za ka sai wani abu da ɗan uwansa wanda suke iri ɗaya, yanzu in za ka sai shinkafa ka biya da shinkafa, to dole sai dai a yadan biyadin, a hannu da hannu, sannan kuma babu mufadala, kar wata tafi wata. Yanzu idan za ka auna min shinkafa ‘yar kura kwano 10, zan auna ma tailan. To ba maganar wa aini ta tailan ce in auna ma kwano 8, ka aunan ta kura kwano 10. A'a, kwano 10 tailan da kwano 10 ‘yar kura. To lokacin da aka yi irin wannan cinikin, gonarka ta masara, gonata ta masara, na siyar ma da gonata ta masara, ka biya ni da gonarka ta masara, ta ya za a yi mu iya tabbatar da wannan sharaɗin na cewa kansu ɗaya, wata bata wata ba? Wasu daga cikin malamai suka ce to wannan shine ake nufi da almuhaqala, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Allah ya sa an gane. Wal muzabanatu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana almuzabana. Menene almuzabana? Suka ce bai'ul inabi bizabib. Wasu daga cikin malamai suka ce shine mutum ya siyar da inibi da zabibi. Ibn Umar ya fassara kamar da Imamu Malik ya ruwaya, ice bai'ut tamri ay rutaban bitamri kilan Wa bai'ul inabi bizabibi kila. In aka ce azzabib, busasshen inibi ne, shine azzabib. Kamar yanzu tumatir, don aka ce kauɗa, to busasshen tumatir kenan. A dabino in aka ce attamr, busasshe wanda muka fi ci, wanda ake kawowa daga Nijar. Rutab shi kuma wanda muke cewa luɓi a ɗanyen. To malamai suka ce almuzabana shine siyan busasshen dabino da ɗanye. Allah ya sa an gane. Busasshen dabino da yake a ƙasa, ga ɗanye a bishiya, sai a yi cinikin na bishiya, ka biya da wannan busasshe na ƙasa. Suka ce shine muzabana. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana. An gane? Yawwa. Wal mukhabarati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana al mukhabara, tsira da aminci su tabbata a gare shi. To menene kuma al mukhabara? Malamai suka ce al mukhabara mu'amala ce ta hayar gona da ake yin ta a ce za a biya da abin da aka noma. To ita kuma wannan kala biyu ce, akwai halastacciya, akwai kuma haramtacciya. Ita kuma haramtacciyar tana da nau'ika daban-daban. Daga cikin nau'inta, mutum ya zo ice maka, ka bani gonarka zan noma, ayyakuna lakal burru waliya sha'ir. Za mu noma a gonan nan, za mu zuba masara da wake. Ana haɗa su? Waye manomi? Ana haɗawa, yawwa. Sai a ce to a gonan nan za mu zuba masara da wake, gona dai taka ce, ni kuma zan aikata, za mu zuba masara da wake, wake nawa masara taka, ko masara ta wake naka, shine sakamakonka. Wannan haramun. Saboda me? Saboda a ciki akwai garari. Idan masarar kai ta mai aiki ta ƙi, wake kuma ya yi fa, ka yi mar aikin banza kenan. Idan kuma kai masara da ka ɗauka ita ce taka ta yi, wake kuma ya lalace fa, shi kuma gonarsa an aikata ta a banza kenan. Sannan kuma wannan zai riƙa jawo ƙiyayya da rigima a tsakanin musulmi. Yanzu kana ganin mutum nawa ne za ku yi haka da shi, kuma a wayi gari shi duk nasa bai yi ba, kai naka ne ya yi, kuma a zauna lafiya. To malamai suka ce wannan bai halatta ba. Salo na biyu, mutum ya zo ya ce ma za mu yi noma da kai, ala ayyakuna li sharqiyyal ardi wa laka gharbiha. Gona taka ce, ni kuma zan aikaita gona, amma ɓangaren gabas nawa ne, ɓangaren yamma naka ne. A tsaga gonan nan a tsaye ko a kwance, ɓangaren gabas nawa, ɓangaren yamma naka, ko kuma ɓangaren kudu nawa, ɓangaren arewa naka, ko kuma a kunya kaza da kaza da kaza taka, kunya kaza da kaza tawa. Yanzu waye ya gaya muku kunyoyin duk za su yi? Idan taka ɓangaren ta ƙi fa, ko tasa ta ƙi, ko kuma mugunta ta sa ka zo zuba taki, ka zuba a iya ɓangaren ka, ka ban masa nasa, Allah ya raya ku kuma. Kaga akwai garari, to shi ma bai halatta ba. Na uku, ya zo ice ma za mu yi harkan nan da kai, amma ayyakuna li mi'atu sa'in min al-mahsuli wal baqi laka. Ya zo ya ce gonan nan za mu noma ta, gona dai taka ce, ni kuma zan yi aiki, amma idan aka yi za a auna mun kwano 100, ko za a auna mun dami kaza.
Ko za a ɗaure mun buhu kaza, abin da ya saura naka ne. Nan waye ya gaya ma kwano nawa za a samu? Idan aka zo aka auna ma kwano 100nka, sai aka tarar da kwano 400 ya yi saura fa, ka cutu ko baka cutu ba? Ka cutu. Idan aka zo kuma aka auna ma kwano 100nka, aka tarar da gwangwani uku ne ya saura fa, kaga yaya? Idan kai za a iya zuwa, na ce gwangwani uku kun yi dariya ko, to za a iya zuwa auna kwano 100n ma a tarar da kwano 99 da rabin kwano. Kaga kai kana ma bin bashin rabin kwano. Kaga wannan shi ma, kaga haka baba ya ce akwai garari. Kaga akwai garari a ciki, ba zai yiwu ba. Shi ma haramun ne. Ina jin an gane. Ba nau'i na uku muka faɗa ku? To akwai na huɗu ma, shine ya zo ya ce to za mu yi harkan nan, za a noma gonan nan a kan shekara 5 za mu yi muna harkan nan da kai. Abin da aka noma a shekaran nan nawa ne, abin da aka noma next year naka ne. In aka zo wata shekarar tawa ce, wata shekarar taka ce, har mu gama shekara 5. Ko kuma za a shekara 2 nawa ne, a shekara 1 naka ne, a ƙara shekara 2 nawa ne. To idan aka zo kai a naka shekarun aiki bai yi kyau ba, shi a nasa ya yi kyau, ka cutu, shi ya abin nan ya amfana. Ko kuma kai naka ya kyau, shi kuma nasa ya ƙi yin kyau, ya cutu. Kuma za ka iya ƙin mai da hankali ma lokacin da nasa ya zo. Za a iya yiwuwa kai naka an gama yi kaf, kawai shekaran nasa su Bello Turji su zo su tare a wajen. Yanzu ka gaya za a yi? Wannan ma menene? Haramun ne. Wannan bai yi muku kama ba da abin da matan ƙauye suke yi? Yanzu in ina so sai in siyi wata akuya budurwa kyakkyawa, sai in samu wata mata a ƙauye sai in bata. E, wai sai ta ciyar da ita da dusar sata, dusan mijinta da tsakin mijinta. Ita za ta ta kula da akuya. Idan ta haihu sai a ce to wannan, ko a ce na mai dabba, ko a ce na mai kiwo. In an ƙara haihuwa sai a ce kuma na wannan na wannan ne. In an haihu na wannan, kaga abu ɗaya ne. Shi ma akwai garari a ciki, shi ma to haramun ne. Allah ya sa an gane. Akwai nau'i na biyar, shine ya zo ice laka samaratun nakhli allazi ala bar a ya sunansa ala kaza kaza wal baqili. Izo ice misali in gonar dabino ce, sai ce to za mu noma gonan nan, amma da bishiya kaza da kaza da kaza, ‘ya'yanta naka ne, sauran kuma nawa ne. Kamar mu irin yau salon noman mu, sai a ce to da kunya kaza da kaza da kaza naka ne, kun yi sauran kuma nawa ne. Wannan ma haramun ne, kuma a sarari kun san me yasa ya zama haramun, akwai garari a ciki. Yanzu idan aka zo naka bai yi ba na saye fa, ko na saye naka bai yi ba, to wanne ne ya halatta? Shine wanda za a yi da percentage. Idan ka bani gonarka zan noma, idan na noma duk abin da aka noma za a zo a tare shi. Kana da kaso 50, ina da 50, ko ina da 70 kana da 30, ko ina da 80 kana da 20, yanda kuka yarjejeniya, ko kana da 70 ina da 30, ko ta aka yi kana da 99 shi yana da 1 ya yadda, ko aka ce shi yana da 99 kai kana da 1 ya yadda, shikenan. Kun ga a cikin nan ba yanda za a yi wani ya cutu wani kuma shi kaɗai ya amfana. In cutuwa ce raba ta za a yi, in amfana ce raba ta za a yi. Yanzu idan aka zo kuna sa ran za a samu buhu 100, sai aka samu buhu 1.
Gaba ɗayan ku ne kuka yi asara. Saboda maimakon in kun ce yana da kaso 25, kana da 75, a buhu 100 za ka ɗauki buhu 75, ya ɗau buhu 25, sai aka samu buhu ɗaya. To yanzu kaga za ka ɗebi kwano 30, ya ɗauki kwano 10, kowa ya yi asara. Sai kuma aka zo kuna sa ran za ku samu buhu 100, sai kuka samu buhu 200. Kaga a nan kuma kowa zai amfana. Maimakon za ka ɗauki 75, yanzu 150 za ka ɗauka. Maimakon zai ɗauki 25, yanzu 50 zai ɗauka. Kaga adalci kenan. To wannan ita ce almukhabara wadda ta me, wadda ta halatta. Ana ganewa kuwa? Yawwa. Sai ciniki na gaba da Annabi ya hana a hadisin, athuniya. Ko kuma kafin mu je nan, to yanzu duk wannan bayanin da aka yi, yaya kuma wanda zai zo ya ɗauki karɓa haya? Ka bani hayar gonarka, haya ₦30,000 zan baka, ko kuma ka bani hayar gonarka buhun masara ɗaya zan baka. Wannan ya halatta, saboda babu ruwanka. Iki noma, inoma, oho, sai ya baka buhun masararka. An gane? Ba kai ka hana shi ba ai. Kamar mutumin da ya zo ya karɓi hayar gida ne shekara guda, ana kawo matan nan a yiriri yiriri, ya shigo da kaza ta ci ta ji gishiri ya yi yawa. Wannan ta sa aka yi rigima, kashe gari kawai ta yaji. Wata 11 ba ta dawo gida ba. Yanzu na Allah zai je wajen masu haya ce ba zai biya ba? Ina ruwansu? Ina ruwansu? Kaman haka ne, ba dai ka karɓi haya ba, to sai ka biya. To wannan ya halatta. To kuma kamar haka ne, mutum ya karɓi hayar misali gida da zummar zai zauna shi da matarsa. Kawai bayan ya sun tare a gidan nan, sai ga kai, ai akwai wasu ɗakuna ma da zan iya ƙara aure. Kawai sai ya ƙaro aure. Yanzu su masu gidan haya sun isa su zo su ce masa, "Kai, mu fa dan ka sa mace ɗaya muka sa, yanzu sai ka ba mu kuɗin waccan matar?" Ba zai yiwu ba. To kaman haka ne, tunda kawai ciniki aka yi aka biya. Kamar haka ne gona, na karɓa haya 30,000 zan biya ka. Eh, 30 za ka biya ni. Na ƙirga 30 na baka, sai na tafi sakarci na har damuna ta ƙare ban noma ba. Oho, ni ne asara. Ko kuma na yi noman amma abin ban mamai da 30,000 ɗin ba, balle wahala ta da taki na. Oho, ni ne asara, ni dai haya na baka. Ko kuma gonar an saba ashe buhu 10 take iya fitarwa, kawai a wannan lokacin sai a biye albarka, kawai sai ka fitar da buhu 30. Shi mai gona ya isa ya zo ya ce wai a sai ka ƙarin wani abu? A'a. To wannan ya halatta. To mu ci gaba. To ciniki na gaba da Annabi ya hana shine wa ani suniya. Annabi ya hana togaciya a ciniki, illa an tu'lama, sai in an san abin da aka togaci. To wace togaciya ce Annabi ya hana? Kawai sai in zo na gama kiwata kaji na buloras ƙwaya 30, mai siya ya zo, sai in ce to ga su nan, a yi cinikinsu gaba ɗaya, amma ban da guda biyar. Kamar yaya ban da guda biyar? Sai ka nuna ban da dawa. Shine Annabi ya ce illa an tu'lama, sai in an san abin da aka togace. Mata suna yi ba, sai su ce eh to kajin nan ga su nan, a yi cinikinsu gaba ɗaya, amma ban da guda uku. Sai kun gama ciniki sai ta zo tana kewayawa, dama ta san ƙosassun ciki, sai ta zaɓe su. To kaga Annabi ya ce al'a'a illa an tu'lama. Ko a zo a ce ga awaki nan ƙwaya 10, a yi cinikinsu, amma banda guda ɗaya. Sai an san wacce ce banda ita. An gane? Saboda idan ba a san wacce ce banda ita ba, ai baka san me ka siya ba, baka san me ka siya ba.
Kenan jahala ta shigo ciki. Ina jin an gane, kamar yadda a mining baka san me fa kake siya ba fa. Ko su masu siyan. Na'am. Yawwa, a ko kuma ma ta fuskar da za ka sa shi ya fi hawa. Mai siyan sai ya zo sai ya duba kajinki ƙwaya 30, sai ya ce to gaskiya ƙwaya 25 zan siya. Kaga kenan yana nufin zan siye su banda guda biyar. Mi ciniki. A'a, sai ya nuna wanne ne banda su. Allah ya sa mun gane. Yawwa, sai ya nuna wanne ne banda su. Wataƙila ya gama kalla ya ga lalataccen ciki guda biyar ne. Kawai sai ya zo sai ya miki cinikin kuɗin goro. Ana gamawa, wanne ne biyar ɗin da babu su, sai ka kamo musu ki. To kuma irin wannan, banda cewa akwai garari da jahala a ciki, sannan kuma zai haifar da fitina a tsakanin musulmi, saboda za ka ce kai baka yadda ba, ya za a zaɓe wa'annan, sai a yi rikici. Allah ya sa muna gane. Illa an tu'lama, annabi ya ce sai in an san abin da aka togace. Kenan togaciyar asali akan kanta ba wai ita ce laifi ba, in rashin cika sharaɗinta ne laifi. In an cika sharaɗinta, an san abin da aka togace, to shi kenan. Wannan zai ƙara nuna mana lallai fa masu yin harkar kasuwanci suna buƙatar su je makaranta. Ƙwarai kuwa, shi yasa za a ga mutum yana ta harkar ba albarka a ciki. Malam ya ce wa an Tawusin, haka ne ko na yi tsallake? Wa an Anas, malam ya ce wa an Anas, an yi ruwa daga Anas bin Malik, ƙala ice naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi hani anil muhaqala. Mun yi bayanin me al muhaqala wal muda'a wal mukhadarati. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana al mukhadara. Al mukhadara shine cinikin shuka, a zo ɗan itace ko amfani bai yi ba a siyar da shi. Ɗan itace ko amfani bai yi ba a siyar da shi, wannan haramun ne, saboda akwai garari a ciki. Akwai garari a ciki. Idan ya lalace fa, ai baka san me ka siya ba. An gane? Shine al-mukhadara. Imamu San'ani ya ce wa hiya bai'u thimari wal hububi qabla an yabdu salahuha. A siyar da 'ya'yan itatuwa ko kuma shuka kafin ta yi. Manoma dai sun san yinta, cewa ta kai abin da wannan ana sa ran insha Allahu za a yi girbi. Na'am. Yawwa, ba ta ƙosa ba, ƙosawa haka suke cewa. To amma fa ƙosawar fa kaman yama dai ƙosawa, kar su kwantar da mu. Kaman wake ba zai yiwu ya lalace ba. Eh, to shine ƙosawa, ƙosawa. Anas ya ce wal mulamasati, da mulamasa. Zai ta wannan mulamasa tana da nau'ika kala-kala. Daga ciki shine a kawo wa mutum tufafi da daddare, ishafa, iji a ce to dai ka ji shi ko, to a yi ciniki. To wannan haramun, haramun, saboda akwai jahala a ciki, ai baka san me ka siya ba. Haramun ne wannan. Wannan nau'i ne daga cikin nau'ikanta. Daga ciki shine mutum izo ice wa ɗan uwansa, to yaya zan siya ko zan siyar maka da tufafina, amma babu wanda zai karɓi na wani ya duba. Kamar yanzu zan ɗaga ma atamfa, ce ka ganta, ya nawa ka siya? Kai ma sai ka ɗagan, to zan siye ta da wannan.
Ka kawai wata harka ce ta kawai wanda ya fi iya ƙwarewa a cuta ya cuci ɗan uwansa, amma banda haka na me bubbuɗa ka ganta, ka gani, a gani, kai ma buɗe taka. Eh, to na siye ta da haka, a ban siya ba, shikenan. Allah ya sa an gane. To a wannan ma nau'i ne daga cikin nau'ikanta. Daga cikin nau'ika na mulamasa shine a zo a zube kaya, a ce duk wadda ka taɓa kawai ciniki ya shiga. Kana sakewa in ka taɓa to ciniki ya shiga. To wannan ma malamai suka ce wato ainihin haramun. A daga cikin wannan da a tufafi ne ko? To malamai suka ce har a wasu nau'ikan ma ana yin mulamasa. A zo a shafa wani abu kawai a cewa ya yi shi kenan ciniki ya shiga. Misali in ka koma cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram na Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ice ita mulamasa shine ay yaqula ayya thawbin lamasta fa huwa laka bi kaza. A zo a ce to ga tufafi nan, duk wanda ka taba to an siyar ma da shi kaza. Har yayi wani ma misali ice kamar yanzu sai a ce to yanzu haka a dabbobi ma a ce duk wanda ka taba to ka siye ta kaza. Sai a ce to rufe idonka. In ka rufe idonka sai a kai ka cikin garken awaki ko shanu ko tumaki ko shagon kaya. Sai a ce to bismillah, duk abin da ka taɓo an siyar ma da shi 30,000. Kana shafawa kawai sai ka je ka kamo asuwakin mai shagon. To 30,000. Mulamasa ke. Wani lokacin kuma za ka iya zuwa kana miƙa hannu malam sai ka taɓa wani lesi na 350,000. Yanzu a nan kuma waye ya cutu? Mai shago, mai shago. To kamar haka ne a dabbobi. Duk abin da ka shafa an siyan ma da shi 30,000. Kawai kana zuwa garin shafe-shafenka, kawai kana shafa sai ka shafo wani ɗan taure da bai fi 7,000 ba. Kaga an cuce ka. Za kuma ka iya tafiya kana shafa wannan sai ka je ka shafo wani raƙumin 1.5 million, kuma an ce 30,000. Kaga yayi asara. To duk musulunci baya son mai siya ya cutu ko a cuci mai siyarwa. Sai aka ce to wato ainihin haramun ne. Wannan ka ɗora a kan koma me haka irin nau'in cinikin da muka faɗa wanda za a zo bai'ul hasa, in kun tuna mun karanta da ku, wanda za a ɗau tsakuwa a jefa, ai shi ma wannan nau'in ne. A ce to gashi nan garken raƙuman nan, ka ɗauki dutse, duk wanda ka jefa 50,000, sai ka jefa, sai ka jefa. In ka jefo mai tsada, mai kaya ya cutu. In ka jefo mai arha, kai ka cutu. To wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Allah isa na sani. Na'am.
Yawanci ma gurin sawa akwai irin fitilu da suke sawa wanda in ka ga kayan a cikin fitilun za su fita irin kar ɗin. Amma kuma in ka siya ka fita, ka ƙara dubawa za ka ga.
Dan uwa ya ce akwai shaguna da za ka tarar akwai wasu fitilu da ake sawa. Shagunan yaran nan 'yan birni yawanci haka suke, botik botik da suke buɗewa. Dama wajen an sa gilasai malam, an sa MDF, gurin yayi kyau, an share shi malam, an sa wannan fitilun sun haska. Da za ka bula ka ɗauko wani yadi ka rataye shi, sha'awarsa za a ice. To sai mutum ya siya kawai sai ya tafi, ashe wallahi sai ya je gida sai ya ga yadin nan fururu. To akwai wani ma da daga nan ya kai wa tela, da ya zo karɓa aka yi ta rigima wai ba yadin sa.
Aka ba shi ba, aka ce wallahi shi aka baka. To kaga wannan haramun ne. Wannan yana cikin babin alghishu, algusni, algusni. Annabi ya ce man ghashana falaysa minna. Duk wanda yake mana algush, ya nuna mana abu a sarari mu gan shi da wata daraja da kimar da bai kai ba, wannan shine algishu, to falaysa minna, baya cikin mu, in ji manzon Allah. Daga cikin cinikin da aka hana a wannan hadisin akwai almunabaza. Almunabaza daga annabzu ne, jifa. To shi kuma wani irin ciniki ne? Shine mutum ya zo ya ce jefo min kayanka na jefo ma nawa a kaza. Kawai cinikin kenan, ka jefa ya jefa. Ba tare da kun san fa me kuka jefa ba. Kawai ka tukuikuya ka jefa mar, ka tukuikuya ya jefo ma, a haka kawai. Wannan ma haramun ne. Haka suka ce kamar mutum daga cikin nau'in wannan, kamar mutum ya ce idza nabadhtu hadha thawba faqad wajaba al-bay'u. Daga cikin nau'ika na mu a ya sunansa a almunabazatu, mutum ya ce in dai na jefo ma tufafin nan to ciniki ya wajaba. Kamar ya wajaba in ba cuta ba? Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce to shi kuma dai ka san ba zai ɗauko mai kyau ya jeho ma ba. In dai na du abin da na jeho ma 30,000, to shikenan sai ɗauko ɗan 50,000 ya jeho ma. Kai ma ka san na 20 zai jeho ma, in fa yana da kirki kenan, bai jeho ma na 7,250. Wannan ma haramun ne. Wal muzabana, wal muzabana, wannan ma mun yi magana a kansa a baya. Al muzabana bai'ul inabi bizzabib, bai'ul inabi bizzabib, shi ma haramun ne, in ji manzon Allah. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne. Za ku ga yawancin ciniken abu biyu ne yake haramta su: ko akwai nau'i na riba a ciki, ko kuma akwai garari. Garari dama na gaya mana kuma a farkon karatunmu, duk ciniki in ya zo gabanka ka kalla ba riba a ciki, babu jahala, babu garari, to sai a yi. Amma kana ganin akwai garari, kana ganin akwai jahala ko akwai riba, to ciniki fa ya tashi daga aiki, kar a yi, haram. To mu matsa. Malam ya ce wa an Tawus an Ibn Abbas, an yi ruwa daga Tawus daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce la talaqqur rukubana, la talaqqu, kada ku dinga taran arrukuban. Arrukuban jam'i ne na arrakib. Rakib shine mahayin dabba. Mahayin dabba da am ai ba wani matsala a ciki, wannan ya halatta. Kawai ka kira shi ne ya sa hannun jari. Ina jin an gane. Allah ya datar da mu. Na'am, na'am. Na'am.
Yawanci da boko suke yi, saboda aikin boko in ya nuna yana wahala ƙwarai.
Yana cin kuɗi.
Ne kuɗin lafiya sun siya musu ce a nemo wanda zai sayi
Na'am.
Ba su bashi kamar dawa da wake da
Eh, zoɓo ya yi saura a gona.
Da yawa haka ake dan ba za su iya.
Eh.
Mutanen da suke zuwa yawanci a can inda yake.
Ok, to yanzu abin da zan tambaya shine lokacin da suke kirawowa a zo a siya, ya ƙosa?
Ya kusa, ai komai ciniki ake yi.
Eh, to wannan kaga mun yi bayani, wannan ya halatta. Amma idan bai ƙosa ba, kaga ya zama kenan bai'ul mukhadara, bai halatta ba. Shine na ƙarshe. A to ya halatta wannan.
Ya halatta. Malam ya ce wa ana bi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la talaqu al jalaba, la talaqul jalaba. Irin hadisin baya ne, la talaqur rukuban, sai dai shi a can annabi ya ce ne kar ku je ku tari 'yan kasuwa. A nan gurin kuma annabi ya ce kar ku tari kayan 'yan kasuwa. Kaga duk abu ɗaya ne a nan. Aljalaba shine ana abin da ake nufi a nan wajen almajlub. Almajlub, kayan da aka ɗebo aka jawo za a kawo kasuwa, kar ku je ku tare su a bayan gari ku si. Annabi ya ce faman tuluqiya, wanda aka je aka tare kayansa a bayan gari, fashturiya minhu, aka siyi wannan kayan nasa a wajensa. Annabi ya ce fa'iza ata sayyidu, fa'iza idan ata ya ƙaraso, sayyiduhu. Sayyiduhu a nan wajen ana nufin malikul majlubi, mamallakin wannan dukiya, mamallakin wannan kaya da aka tare a bayan gari. Annabi ya ce fa'iza ata, idan ya zo, sayyidu, mamallakin wannan kaya, izo a suka kasuwa, fahuwa bil khiyari, to yana da zaɓi na ya yadda da cinikin ko ya ce kai, na fasa cinikin na adan da kayana, ga kuɗinku. Kawai ya koro raƙuman samala ƙwaya 30 zai kawo su kasuwa, sai kuka je kuka tare shi a bayan gari, sai aka yi cinikin raƙunan nan miliyan ɗaiɗai, sai ya siyar muku. Ashe yana da sauran wasu raguna guda uku, sai ya ƙaraso kasuwa da su zai siyar. Yana zuwa kawai sai ya ga wasu raƙuma ba su fi rabin nasa ba, ana taya su miliyan 1.500, an ƙi siyarwa. To annabi ya ce an ba shi dama ko ya tashi cinikin ko ya yadda da cinikin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda an kwantar da shi gaskiya. Eh, to a nan ne malamai sai suka tattauna, to kenan cinikin yayi ko bai yi ba? Wasu daga cikin malamai suka ce a tunda annabi ya bashi damar cewa in ya ga dama ya bar cinikin ya wuce, ashe cinikin yayi, amma zai iya tashin cinikin, an bashi wannan damar. Wannan hadisin rawahu Muslim, ruwayar Imamu Muslim. Malam ya ce wa anhu, haka dai an rawaito daga gare shi, shi waye? Abu Huraira ku radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ice naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi hani ayyabi a hadirul libadin, mu ɗan gari ya siyarwa da mutumin ƙauye kaya. Mun yi bayani ko? Wala tanajashu, annabi ya hana annajishu, cinikin kore. Shi ma mun yi bayani akan wannan ciniki. Kawai na zo na kasa waya nan 150,000, ashe ina da wani ɗan uwa, wani ya zo ya siya, ya ana ciniki da shi, ya kakare a 100,000. Kawai sai wancan ya kewayo sai ce na ƙara 70,000, saboda wannan ya zabura shi ma ya ƙari. Shine wala tanajashu, kar ku yi haka. Wala yabi'u rajulu ala bai'i akhihi, wala yabi'u rajulu. To akwai wani kuskure da nai ina cikin raina na faɗe shi kuma ba a gun da ya kamata in faɗe shi ba. Akwai bayani da ne a bayana wala yabi hadirul libadin, na ce za ka tarar a wata nuskar wala ya bi'u. To duk wannan bayanin da ne ba na nan gurin ba ne, na wannan hadisin. Allah ya sa an gane. Gabar ne na samu wahami. Wala ya bi'u rajulu ala bai'i akhihi, an gane? To za ka tara a wani gun wala ya bi, an gane? Wala ya bi'u rajulu, wannan lamun ɗin a wannan lafazin nafiya ce, amma dai tana nufin annahayu ne.
Kenan alkhabaru ne bi ma'anar insha. Wala yabi'u ay wala yabi, kada ya siyar, ar-rajulu, kada yayi ciniki, mutum yayi ciniki ala bai'i akhihi, akan cinikin dan uwansa, amma wannan ta fuskar mai siyarwa. Kawai wani ya zo muna ciniki da shi, na sallama mar, muna ciniki da shi wannan wayar 150,000, kawai sai ka zo ka kawo masa irinta, sai ka ce kawo 130. Kaga wannan kayi ka sai da kaya akan siyarwa ta. Kuma ga wannan da yawa ana yi a binna, har yara masu fiye wuta a danja suna yi. Ka zo za ka sai ruwan wani yaro fa, kana shirin bashi kuɗi, sai wani ya turo ga mai sanyi. Kaga ciniki ne cikin cinikin ɗan uwansa. To ba a haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wala yakhtubu ala khitbati akhihi. Wala yakhtubu, kar kuma ya nemi aure, ala khitbati akhihi, akan neman auren ɗan uwansa. Wannan akhihi ta farko, wala yabi'u rajulu ala bai'i akhihi, ɗan uwansa. Wani irin ɗan uwa? Ɗan uwa na musulunci. Ba ana nufin wai uwansa ko ƙaninsa ba, ɗan uwansa a musulunci, kar ya masa haka. Wannan wala yakhtubu ala khitbati akhihi, kada yayi wato ainihin neman aure akan neman auren ɗan uwansa. Yaushe? Lokacin da ɗan uwanka ya je yake neman auren wata mata, aka yi magana da iyayenta, to haramun ne kai ka je ka nemi aurenta. Sai dai idan kai akan rashin sani baka san wani yana nema ba, to wannan kuma baka da wani laifi. Ina jin wannan za mu tattauna shi sosai mun je cikin kitabun nikah. Idan aka je kai auren, wai ma auren yayi ko kuma zaman zina kuke? Tunda Annabi ya ce kar ka yi, ka je kai. Muna sana kuma da ba wata ibada da Allah yake karɓa sai ta cika abu guda biyu: sai an yi ta don Allah, sai an yi yanda Annabi ya ce. Wanda ya ce ɗan uwansa yana neman aure, kawai ya baza wa kakanninta kuɗi, ya baza kuɗi, ya murƙushe shi, ya aure ta, abinda late comers suke yi, ya yi aure irin da Annabi ya ce a yi aure? Bai yi ba. To auren ya yi? To za mu tattauna a kitabun nikahi. Ko kuma zaman zina ake yi? Ko ba gane ba? Yau ga wannan ma yana haifar da gaba da tashin hankali, ya har yaƙe-yaƙe yana haifarwa. Ka zo kawai wani yana neman aure, da yake ba za ka gane ba sai an taɓa yi ma, sai ka riƙa ji kaman ka fake a kwankwana ka bazar da shi. To kaga nan wajen su kuma mata sai su ji tsoron Allah, wanda za a ga mace da rana, ba fa ma maganar wai bai ko ba fa, an sa mata rana, amma wasu suna tare ta a hanya kuma ta tsaya ta kula su, ko suna chatting a waya ko kaza. Har ma wanda yake neman auren ta wani lokaci ya mata magana ta ce, "Kaga ba fa aure na kai ba." To yanda take gaya ma hakan nan, matar da za ta kalle ka kuna magana aure da ita tana kula maza, kai magana ta gaya ma haka, to in ka aure ta ma za ka yi mata magana ta ce, "Kaga ba fa halitta ta kai ba, ba fa siyo ni kai ba, saboda ka wanke ƙafarka ka yi gaba." Suna nan, wata ma tana mugun son ka amma ta kasa gaya ma. Ina jin an gane. Akwai matan kirki masu zuwa makaranta wanda ake gaya musu Allah ya ce su bari, su bari. Allah ya sa an gane. Kar ka sake ka je ka ɗebo kara da kiyashi, kwarkwasa fidda mai giji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala tas'alul mar'atu, kada mace ta tambaya ta nemi talaqa ukhtiha, a saki yar uwarta. Kar wata mace ta zo ta nemi a saki yar uwarta, litakfa ma fi ina'iha, dan tabarar da abin da yake cikin kwananta. Wannan mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi? Ai matar da take hannun namiji, ai yana ɗaukan nauyinta, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ba ta gurin zama, in wani abu zai cutar da ita ya ba ta kariya.
Ya mata kaza, ya mata kaza, sai kika zo sai kika ce a sake ta, kaman kina nufin a daina ciyar da ita, a daina ba ta gurin zama, a daina kusar mata da sha'awarta ta ƴa mace, a daina ba ta kariya in wani abu zai cutar da ita. To kaman za ki ɓaran mata da abincinta ne. Annabi ya ce to kada mace ta aikata haka. To amma koyaushe ne? A'a, akwai lokacin da ya halatta mace ta nemi a saki ‘yar uwarta. Bari ne baku wani misali. A shekaran jiya ina tafi, baburi na ya lalace, ya haɗa min zafi. Ni ba in yarba ba zan iya siyan wani ba. Hannuna kaca-kaca, wata baiwa Allah ta kira ni. Ta fi minti 30 tana min bayani. Duk a taƙaice abin da take so ta gayan, so take ta tambaye ni menene hukuncin nema da ta mijinta ya sake ta. Tana zaune da mijinta tsawon shekara 30, suna da 'ya'ya manya, suna shirin ma za su aurar da 'ya'yansu 'yan mata. Sai mijinta ya ce shi fa gaskiya aure zai ƙara. Ta ce, a Alhaji, ka jira mana ma'aurar da yaran nan su bar gidan nan, sai ka yi auren ka. Ice a bikin magaji baya hana na magajiya, kuma gaskiya ne, bikin magaji baya hana na magajiya. Za ku iya haɗawa ma ku yi anko, duk an yadda. Ta ce to shikenan, ya yi aurensa kuma bata tayar mar da hankali ba a yanda ta faɗa. Kamar yanda na gaya mata, zan fa baki amsa ne a yanda kika yi bayani. In kin yi ƙarya ki sani bayanin da na baki ba shine amsar ki ba. A iya bayanin da ta yi, ta ce bata tayar mar da hankali ba, aka yi auren nan. Yarinyar nan har ta samu ciki, kawai sai ya bayyana yarinyar nan lesbian take, lesbian take. Kuma yanzu dama abin da ake ta koyawa yara mata ke. Ke ya aka yi kika san lesbian take yi? Ta ce, ah malam, gashi na an gani, ga hoton tsiraicinta na a wayarta, ta ɗauka ta tura, ga ta nan ta tattauna ma da 'yan ƙungiya da ta shiga ƙungiya, wata ƙungiya da ake ce da ita LGB ko menene. Tun da ta faɗi wannan abin na san to ba sharri take ba. Matar da take shekarar ta 30 da wani abu da aure, yaushe ta yi wani waye wadda za ta san wani LGBTQ in ba dan an gano ba? Ta ce an gani, tana gaya musu ita tana so ne ta shiga ƙungiya, da ba su yadda da ita ba dai. Ta yi musu bayani tun tana budurwa tana yi, kuma ta ga tana so ta yi aure. Da ta yi aure sai ta gama ashe auren ma bai kai lesbian ɗin daɗi ba, shine take so ta dawo. To yanzu gaskiya sai kin yi a registration, kuma kafin ki yi registration ki turo min kaza ɗinki na gani. Kawai sai ta buɗe waya ko sai ta ɗauka sai ta tura musu. Sai suka ce, a wannan baki ba ce. Ta ce, a wallahi ni ce, mi video call. Suka yi video call ba, tana nuna musu tsiraicin. Duk wannan an tabbatar duk ta yi, tana lesbian, ɗan lesbian ce. To sai ita wannan mata sai ta ce, to gaskiya Alhaji, maiwar wannan yarinyar ko ka sake ta ko ka ɗauke ta daga gidan nan ka canja mata gida, saboda ina da 'ya'yan mata. Kaga nan wajen ta nemi a saki 'yar uwarta ko? Amma in ka duba litakfa ma fi ina iha ne don taɓaran mata da abincinta ne? A'a, saboda ba ta da tarbiyya ne, za ta zo ta ɓata tarbiyyar gidan. Abin da ya fi bani takaici a cikin labarin, ina ma ni ne gwamnan Kano, da da ƙafa ta za ni in kamo wannan mutum. Wai mutumin nan akai akai da shi, wai ba zai sake ta ba kuma ba zai canja mata gida ba. Duk inda aka kewaya aka kewayo, ba zai sake ta ba kuma ba zai canja mata gida ba. Sai ta ce, to Alhaji, ka yi haƙuri, ni ka saken, ni ka saken, kuma zan kwashe ‘ya'yana don ba zan bari a lalatan ‘ya'ya ba, kuma wannan abin da suke za ta iya sa ma wani ciwo, ka zo ni ma ka samu. Na ce mata kin yi daidai, kuma ina fatan Allah ya baki lada, kuma ki ci gaba da yi jihadi, kar ki ɗaga ƙafa. To sai ita abin da idame ta, wannan gabar da aka zo ta ce a sake ta, An ce haramun ne mace ta nemi miji ya sake ta. Na ce mata haka ne, haramun ne, amma ke case ɗinki daban ne. Masana doka su ce, suka ce wai in every rule suke cewa there is an exception ko menene, in every general rule there is an exception. Duk wata doka in ta zo, to ana cire wani kuma abu saboda kaza kaza banda kaza. To mu gani me yasa na bamu wannan labarin. Na ɗaya dai, mu lura wannan magana akwai gaɓar da ake zuwa sai ya zama ban da nan, an hadisin ba zai aiki a nan ba. Na biyu, a'a, faɗakarwa ce ga 'yan uwa mata da muke zaune da su muke karatu a nan wajen. Na uku, jan hankali ne kuma ga maza. Ga maza, in za ka yi aure, ka san wa za ka aura. A wannan zamanin da ake, ka san wa za ka aura. Na huɗu ko na biyar kuma dai ga 'yan uwa iyaye mata, su kuma da kuke da 'ya'ya ƙanana, kar ki sake ki raini ɗanki a matsayin shashasha solo biyu, don wannan mutumin shashasha ne solo biyu. Ka samu yarinya tana lesbian, wai ka ci wani irin soyayya kake mata da za ka ci gaba da zama da ita? Ki haifi ɗanki jajirtaccen da zai iya ɗaukan decision ɗin da shi ne daidai ko da zai rasa rayuwarsa. Amma kaga wannan sai dai mu ce Allah ya sauƙi. To mu ƙarasa hadisin mu tsaya. Malam ya ce wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Wali Muslimin, Imam Muslim yana da ruwaya ko a lafazin Imam Muslim kuma, la yasumil muslimu ala saumil muslimi. La yasumil muslimu, kada musulmi yayi tayi a ala saumil muslimi, akan tayin dan uwansa musulmi. In ka kalli waccan hadisin na baya, wala yabi'ur rajulu ala bai'i akhihi, wancan lafazin kaman yana ma magana ne da mai siyarwa. Wannan lafazin kuma yana ma magana ne da mai siya. Kada mai ɗan uwanka ya zo ya taya waya, an sakan mar 150,000, kawai sai ga kana son wayan nan, kawai sai ka ce wa mai wayan nan, "Zan siye ta 160." Wannan haramun ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba. Wannan kuma lafazin Imam Muslim ne. To a nan ya kamata mu tsaya saboda ƙuracewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Na'am.
Bidding Ya halatta.
Na'am.
Tunda shi ba tsarin dama aka yi. Za a sai da abu ne, kowa ya san shi ga abin da zai. Wanda ya tuba da farashi ko
Na'am, na gane, kuma ya kamata na yi wannan bayanin. Bidding, ni ban san da shi ake cewa bidding ba ma, sai da yanzu kai wannan bayanin. Har Muhammad bin Salih al-Usaimin a ƙarƙashin wannan hadisin a cikin Fathu Zul Jalal wal Ikram ya kawo shi cewa yanzu aka zo aka sa wannan wayar, wani ya taya 100,000, sai wani ya ce 110, sai wani ya ce 120, wannan halak ne. Ai ta tafiya har lokacin da mai siyarwa zai ce na sallamawa ne. To yanzu ba kuma wani da ya halatta ya ƙari a kai. Ya halatta. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.